الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 4 ga watan 1, watan Muharram, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi shafi 171.
Karamakallah.
Na
166.
166. Na gan shi.
قال ثابت: اللهم إن أذننت لأحد أن يصلي قبره فأذن لثابت أن يصلي في قبري.
Eh, shi daɗin ba na gane wurin kuma na rasa wurin. Na gan shi. Allahumma in azinta li ahad. Allah, in dai ka ba wa wani dama, bawan Allah ne, waliyin Allah ko annabin Allah, an yi salliya fi qabrihi, yayi sallah a kabarinsa, ni fa'azan li Thabit, ka ba da dama Sabitu ma an yi salliya fi qabrihi, ya dinga sallah a kabarinsa.
Kabari waye? Ban gane ba.
Shi Sabitun ai shine mai magana. Kamar misalin kamar ka ce ne, ya Allah, in dai ka ba wani ya yi sallah a kabarinsa, to ka ba Mamudu ma ya dinga sallah a kabari, saboda daɗin sallah ya kai daɗi. In to haka.
Karamakallah.
Na
Shafi ta 167.
bakwai na.
Baitukan.
Inni mu'azzika la anni ala thiqati, ina haƙurantar da kai. Ba wai ni saboda ina da tabbas ba ne ba zan mutu ba, a'a, ina dai ta ina haƙurantar da kai ka haƙura, ni ma ba ni da tabbas. Min al-khuludi, na dawwama, walakin sunnatu dini, sunna ce ta addini, in an yi mutuwa a yi ta'aziyya. Famal mu'azzi bi baqin ba'da mayyitihi, shi mutumin da ake bashi haƙuri ba mai dawwama ba ne ba bayan mataccensa ya mutu. Walal mu'azza wancan mu'azzi kuma walau asha ilahin, shi kuma mai ta'aziyyan shi ma ko da ya rayu zuwa wani lokaci, duk da can akai shi. Na'am.
161.
161. Haka.
Baiti na ƙarshe.
Nadimtu ala Allah takuna kamithlihi.
Wa anta lam tarsid kama kana arsada.
Me?
Wa anta lam tarsid kama kana arsada.
Ba 61 ba? To ajazu to wannan gane to ai ban ni tafi daga nan din. Nadimtu ala alla takuna kamithlihi wa anta lam tursid, baka ajiye komai ba, kama kana arsada, kaman yadda shi ya ajiye rasid. To yau kusan tambihi ne akan abun da ya gabata, musamman ɓangarorin nan na khashiya da tsoron Allah. Malhuzatun hammatun, ga wani tsokaci mai matuƙan mahimmanci. Hal ziyadatu fil ibadati bid'atun amla? Daɗe a ibada bid'a ne ko kuwa? Yara ba'dul ulama'i anna al-amala afdalu min al-inhimaki fil ibadati. Cewar sashin malamai na ganin yin aiki ya fi daga faɗawa cikin ibada, wato yawaita aiki. Wa yastadilluna bi hadithi, suna hujja da hadithin inna dina yusrun, wato wajen ibada kenan. Walan yushadda dina Ba wanda zai matsa wajen aikace-aikacen addini ahadun illa ghalaba. Ƙarshe abun nan sai ya gagare shi. Qultu, in ji shi malamin, al-inhimaku fil ibadati laysa bi bid'a. Mutum ya mayar da rayuwarsa bauta, ɗa'a, ba bid'a ba ne ba. Mutum ya yawaita bauta, ya rinjayar da bauta daga aikace-aikacensa, ba a ce masa bid'a. Wal adillatu ala zalika, ga dalilai akan wannan. Na ɗaya, an Anasin radiyallahu anhu qala: كان أخوان على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
Amin.
An yi wasu ‘yan uwa masu ‘yan uwanci a zamanin annabi. Fakana ahaduhuma ya'ti nabiyya, ɗaya na zuwa wurin annabi, ko sai an yi ɓaro-ɓaro, kullum yana nan wurin neman ilimi. Wanda duk ije wurin annabi neman ilimi ya je, ba hira ba, ba gaisuwa ya je ba. In ka sadu da annabi, kafin ka rabu da shi sai ka ɗebi ilimi. Ko da za ka sadu da shi baka ce masa komai ba, bai ce ma komai ba, in ya yi motsi, wannan motsin irin na ƙur'ani ne. Ka tafi ka dinga yin irin wannan motsin kawai. Idan ka ga siffarsa kansa ilimi ne, za ka je ka ɗorar dogo ne ko ba dogo ne ba, a'a ga kamansa, ilimi ne shi ma. Saboda kana rayuwan shi gaba ɗaya koyarwa ne, tarbiyyantarwa ne. Tunda ana haɗa kafin a aiko shi ma. To da dai magana da ta taso a kai. Don haka nan ɗaya yana zuwa wurin annabi kullum, yana nan wurin karatu dare da rana, ko da yake da daddare suna haɗuwa a gida. Wal akhar yahtarifu, ɗayan kuma na sana'a, duk da ba a gaya mana sana'arsa ba. Ya yiwu kiyo ike zuwa masu, ko noma ike zuwa masu, ko kasuwanci ike zuwa masu, ko kuma wata sana'a ce daga sana'o'i. To kasan kullum wani lokacin sai ka ga mai sana'a yana gani gani wa wanda baya sana'a. Har ta sai ka ji yana ce masa zaune gari banza. A dai duba da kyau za a gano zaune gari banza. Wal akhar yahtarifu, fashakal muhtarifu. Mai sana'an nan sai ya kai kukan akahu, ƙaran ɗan uwansa, ilan nabi. Su ba su zama a gefe a ta zagi. Faƙala la'allaka turzaqu bihi. Ya kai baka sani ba, ana ciyar da kai saboda shi ne. In ka je kasuwan sai Allah ya buɗa maka ka samu naka, ka samu abun da za ka bashi. Shi kuma wancan yana can gidan manzon Allah ina hidiman yadda za a kare wannan addini. Daga cikin abun da ake kare wannan addini wanda mutane da ba su damu da shi ba sosai, ilimi. Ana kare addini da sanda, da gariyo, da takobi. Amma kare shi da ilimi ya fi kare shi da gariyo. Kare addini da takobi kowa zai iya yi, amma ilimi ba kowa zai yi ba. Idan an ce a tashi a kori maƙiya Allah, kowa zai sa hannu. Amma ce a je a karantar da mutane, ga jama'a ce a je a karantar da su, to dole fa za a fara kallo. In dai Allah ake nufi, ana son biyan buƙata, ana son a yi abin yadda ya dace, to dole sai masu ilimi. Saboda kana neman ilimi, wanda ke neman ilimi da kyakkyawan niyya, yana shirin, yana kare niyyar ya kare addinin musulunci iyakar iyawansa abin da zai iya yi. To sai ainihin yake cewa ka ai ma Allah na buɗa maka ne saboda ainihin wancan ɗan uwa naka da yake hidiman kaza. Domin da daman masu sana'a haka suke kallon wanda baya sana'a. Na biyu, an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu.
Amin.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قام بعشر آيات لم يكتم من الغافلين. Wanda ya yi tsayuwan dare da aya 10, Ba a rubuta shi cikin shagalallu. Wa man qama bi mi'ati aya kutiba min alqanitina, ana rubuta su daga cikin masu da'a. Ai kaga akwai bambanci. Wannan ba a sashi, wannan ko har ya samu shiga cikin alqanitina. Wa man qama bi alfin, wanda ko ya tsaye da aya 1000, ainihin aya, kutiba minal muqantarina, ana rubuta cikin waɗanda suke da arziki a lahira. Nan ba na duniya ba, kana irin muqantara, bal shi a lahira ne na cikin al-muqantarina, wanda suke da tarin abun su kirgansa kuma sai a hankali. To kaga nan da zai ƙara akan 1000, yaya wanda ya 6,666, ma'ana ƙur'anin ya sauke, dole yana da bambanci. To haka.
Nan ƙarin nan da ya ce, na yana nufin na nafila ne kenan, nafilfili ne bayan farilla.
Eh, na filfili ne. Na filfili ne bayan farilla. Ai ibadodi aka ce. Kusan maganan da ake a littafin gaba ɗaya ba ana maganan farilla ne ba tun farkon littafin har zuwa nan. Ana magana littafi ne kakkamanta na maniyyata. Maniyyata. Maniyyata mun ari wannan kalma ne daga masu aikin hajji. Za a ce ma'aikacin hajji maniyyaci. Ya da ƙofa ina neman bana fa za shi hajji. Ai kaga ƙarshen ta kai baka ciki. Sai dai ki faɗi ka ce ni ma na da niyya, ni ma na da niyya, ba gaskiya ne ba. In dai niyyan da ake magana baka aikin ba. To maniyyaci, to haka nan wanda kawai ya tsaya maniyyacin shi ya ƙwalla Faransa, ya tara tunaninsa shi fa a rayuwar nan aljanna yake nema. Da haka duk wata hanya, duk wani dalili, duk wani magana da za ta sama masa aljanna yana ta tsanta. To littafin su ne.
Dama inda ban gane ba ya ce hal ziyaratu fil ibadati
Ai shi ne ya ce ai ibadan.
ziyada ɗin nan.
Yawwa, ziyadatu fil ibadati kai da je ai kasan ibadodi ne na abin nan. Isa na sunan cire ka daga yan farillan can. Wanda dama bai farilla ba, ba magana ibadan shi. Eh. Saboda abin da ya janyo ne wannan topic ɗin da nake gaya maka gaskiya ba a san shi ba. Bai shigo cikin jama'a ba. Kaga da risala babu maganan ainihin masu babin masu ainihin abin nan. Dama dama Askari a can babin ƙarshe ya kawo mana babin masu gudun duniya. Babin ƙarshe dab da ƙarshen nan inda ya kawo yadda masu tsoron Allah suke rayuwa. Ya ɗan kawo, sai dai maganan ba a fitar da ita yadda cancanta ba, tunda har shi ma littafin yara ne ai. Lamma rahaqal bulugu sa'alani waladun ko. Yaro yayi tambaya, ya roƙa ya kai masa littafi, ba littafi ne na manya ba. Saboda haka nan babi ne sunan shi almanasiku. Ai kaga misali hatta littattafan ainihin nusku ɗin na ibada, ai kaga ba wanda in kana son ka samu littafin bautan Allah wanda aka ware, sai irin misalin ka ɗauko Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim. To nan ne zaka ga su waye bayin Allah. Idan kana son ka ga littafin masu abin ka ɗauko Mukhtasar Minhajul Qasidina, nan ne zaka ga su wane ne bayin Allah. Aka ga ba ɗaya ke da wayancan ba. Su wa'annan sun tara, sun yi wa'annan sun yi duka far, amma su sun tara ƙarfin su, su fa ga inda suke so. To don haka nan suka dinga rubutu a kai, suka dinga rubutu a kai, suna ibadan ɗin. To haka. Don kaga idan mutum yi wannan irin wata fahimta ya ce to ana nufin ne ya ce za a daɗa farilla ba farilla mai da ita huɗu ce a kai ka zalunci shi ba kai adalci ba. Kwata-kwata ba kama gane topic ɗinsa ba. Saboda domin akwai abun da aka matsa, akwai yayin misalin zaka gani duk larabci ake, amma wani zai ce shi nahawu yake koyarwa. Nahawu nan da larabci ake yansa ko mai kuma gaskiya in ka shiga cikin za gano lalle larabcinsa ya fi na saura. Kakule kakulensa ba irin da sauran ne ba. Wancan ya juya ya ce a shi hadisi yake koyarwa. To ya akwai bambanci tsakanin karatunka da na sauran? Akwai. Irin abin da ake kakula da abin da ake bibiya, kai mai fiƙo ba ruwanka da shi, sai dai ka riga ka san shi, tun da fiƙo shi ƙoli ne, shi karatun ƙarshe ne.
Dole ba ka fiƙo sai kana da hadisi. Mai karanta fiƙo ba mai fiƙo ne ba, don ka karanta littafin fiƙo kai ba faƙihin ba ne ba. Faƙihan na can. Kana dai karanta littafin fiƙo, masha Allah. Ka ɗan ɓanta ne abin da za ka yi ɓantara. To zaka malamin tafsiri larabci yake, amma larabcinsa ba irin na ko'ina ne ba. In yi gutso wata kalman kawai yadda ita ce, mai kallonta yana kallon ce wannan yaren masu tafsiri ne. Masu waƙa larabci suke, amma in ya tashi ya gutsuro wata kalma ya ajiye maka ita, in ka je ka fassara ta a luga ba ta baka ma'ana. Yanzu baka gani ba mai Izziya da ya tashi kawai sai ya ana cikin tafiya lami lafiya sai yaren waƙa. Yace min gairi ishba'il ba'i. Me ishba'il ba'i? Ba shabi'a ya ƙoshi ba. Ko ba'un tana ƙoshi. Sai ba tare da ka ƙosar da ban ba. In ka fasara da wanda zai mun an ka kalle ka yan arodo suka kalle ka sai ka gana kallon juna. Allah ya gafarta malam. Malam dai bai da ɓangare a waƙa. Ja ma'anan shi. To haka.
Ni ma dai tambayar nawa ya zo yawa inda ya ce yara ba'd ulama anna al-amala afdalu min al-fiqh an khilaf anna al-amala kenan.
Faɗo. Eh. Aiki ya fi daga faɗawa cikin ibadodi.
Aiki ne.
Aikin mustalihi ne, ayyukan gine-gine. Ka gane ko? Kiyo, kasuwanci. Duka kuma in ka yi kasuwanci za ka zo ka yi addini da kuɗin za ka yi menene wa'annan suka fi ko kuwa a'a mutum ya faɗa bautan Allah shi ya fi. Gaskiya ne ya yara shi ma yaran ɗin. Ibada ko dama ita ibadodi ɗa'an ayyuka ne, duka ayyuka ne, amma akwai bambanci. Ana ce aiki aka yi shiru to kasan aikin hannu ne, aikin gaɓaɓuwa ne. Ana ce ibada, ana cewa ibada a istilahin kai kasan wasu ayyuka ne, karance karance ne, duk abin da ya shafi Allah ne. Ya fito fili? To.
Akramakallah, ƙarin akan sauran wanda aka san su ne.
Yanzu wa'annan mai sau kana iya yin irin wa'annan wanda suka yi?
A'a, ni tambayar.
Ko an ga gane ai amsa zan baka daga tambaya.
A'a.
To baka ga sun ƙara sun ninka sun ninka ba, to wannan ƙarin ake magana. Yanzu misali a ce maka wancan in ka samu kayi azumin ka na Alhamis, kayi na Litinin, har cika kake da batsewa misali. Sai dai in ka tuno matsala riya. Ko? To amma sai ka ga shi kuma yana azumin Dawudu. Ɗauki kana azumin Dawudu yau ka fara shi shekararsa 20. Ka haɗa kanka da shi, ai ka ya fi ka. To shine akwai ƙari ka ƙara sama da wancan.
Assalamu alaikum.
Tunda akwai ibadodi mutulaƙai ba a ƙayyade iyayensu ba, duk inda ka kai dole ne ya fi ka. Eh, eh,
Assalamu alaikum. Malam, kenan kamar misali mutum yana aikace aikace sai ce to bari ya koma bautan Allah.
eh.
Kamar yadda magabata wani ya yi gwamna a wani waje, ya yi wani ce shi yanzu ya bar wannan
Sosai. Eh. Ya koma bautan Allah.
irin shi ake.
Irinsa ne kamar yanzu misalin ainihin Allah da ya sa a ce maka aikinka Allah ya masa albarka, a ce ka ajiye kaza, ka ajiye kaza, kana da jari kaza, kana da menene kaza. Lokacin ga amana ka ɗauka ka ba wannan jari zai kama kaza, ga 'ya'yanka sun girma za su je wasu ma ƙara suke da sauransu. To mana kana da shekara 40 ina ya kamata ka koma? Masallaci. Sai ka koma mutanen Madina tun wancan sana duk wanda ya kai shekara 40 ya daina kwanci akan katifa. To ka gana ba ƙari ba ne ba? Yanzu ka duba mu ɗan shekara 60 ke sayo katifa. Ina ran Muhammadu Sani. Ka ce ka haɗa ce da kai ma. Sai gaskiya ne da ni ma. Wannan abin da kawai sau ba ne ya ce da ni ma. Wallahi da ni ma. To kaga kana shekara 60 ka je ka sayo me ban sunan shi katifa. Kana shekara 60 kana sa wa ɗakin ka AC.
Hankali bai zo ma ba wanda yana ce kaga magana AC nan ya tafi lahira. Ko tuna Abu Zarri ba ka tunawa? Ga AC, ga fankoki. Ai fanka da AC dai ba a masallaci ba. Halal ne ka yi, je ka yi halal ne, amma fa ta wajen halal ɗin nan yana iya ja maka na ƙasoshi. Haka tunda mubahatu, tunda ku lura fa da wa'anda ake magana da su ba ana magana tunda alhamdulillah littafin tun farko aka ɗauko shi. Ba littafi ne na ainihin irin abun nan ba, ana so ne su waye as-sabiquna, ina mutafawwiquna, ina sa me yake da suna mutanafisuna, to shi ake magana a nan. Wanda kawai wancan abun ya zama jiki yanzu ana fafatawa ne a gasuwa suka fi yi. Za ka ji ana ta kiran ɗan gari kaza, ɗan gari kaza. Yanzu ko kiran ƙabilar al'adawi, al'adawiyya, al'adawi. Kace kai wayannan wai wayannan irin Adawi yawa ne. Adawiyawa ne. Su kaɗai ake ta kira, ba ƙabilanci a ciki. Ka koma ka ce to shi kenan in kai ma kira naka. Yanzu wa za ka lissafta naka? Ba sai dai ka ce wani mai dariya ba, wani mai barkwanci, mutumin kirki ne da ka kwanta rashin lafiya sai ya zo ya duba ka. Shallau daren naka ya lalace. To haka irinsu. To wannan mulahazan ta yi kyau da ya kawo ta hakan. Isa dama tun da muka zo kanta muka ce mu tsaya a kanta. Mufanitina kaga kenan akwai fifiko. Wa anil Mughirah ibn Shu'bata anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama salla hatta tafakhat qadamahu. Yayi sallah har kafafuwansa suka kukumbura. To shi kuma me zaka ce? Ai kaga yanzu ka yi sallah aka ga kafafuwanka sun kukumbura, mutane suka farga daga sallah ne, to wani ya kafirta ka. Sai wannan abin da kake yawo da iyaka, wannan guluwi ne. Guluwi ne. Inda ba don manzon Allah aka kira ba, da aka ce wane na sallah har kafarsa ta kumbura, sai kaga yan ta'aliki nan ya koma ƙasa ya rubuta haza guluwu, haza guluwun fiddi. Ce to guluwun, haka za ka ne rubuta ƙasa guluwun, haza guluwu. Sallah hatta tafakhat qadama. Faqila lahu atatakallafu, kana ɗorawa kanka, hadha wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Zunubanka an yafe, wanda suka wuce da wanda za su zo, ana kaddara cewar in ma akwai. Qala afala akunu abdan shakuran, ban kasance ba ina so in kasance bawa shakur ba. Kalmar ka cancanci a shakuru a wurin Allah. Misalin kila inda za ta bullo maka, kaga an ka ɗauki result ɗin mutum a ƙarshe sai ka ga an ce mumtaz. Kalman kenan mumtaz. Da jin mumtazu in dai kana jin ɗan larabci za ka ce kai ya yi ƙoƙari, ko jayyid jiddan, shikenan an gama. Wanda ko ya samu jayyid jiddan, to ko sata yi ya yi kuro. Wancan ya samu jayyid, wancan ya samu makabul. To wannan shakuran kila da za ka bi shi ka ga meye martaba shi a wurin Allah. Ko dai makaranta za ku gane wannan. Za kalma guda ɗaya ce. To malaman fiqh na amfani da ita, amma can ma gagara ga abu na je maka mumtaz, jayyid, ainihin to wannan aka ce akan ce adalun kawai a wasu. Wani ya ƙara masa adalun ridan. Akwai ma'anansu. Ba kaman ainihin kawai kan ka ɗauka kalmomi ne, ordinary kalmomi istilahi ne. A ce ma kalma ta yana ce jai daidai ma'ana da kyau, da kyau. Shi kenan da kyau ya fitinta kenan.
To me zan yi a ce min ɗin da kyau? To nan ne gizo ke saƙa. To haka nan ina son zamo shakur, martaban shakur nake son kama lahira. To annabawa, annabi Nuhu ne aka ce kana abdan shakura. To annabi mana neman wannan matsayin ɗin. Ina so ne kuma ba a samun shakuru a wurin Allah sai mai sallah. Sai mai nafila. Ba za ka samu wannan abai bacci ba. Don wai baka iya abu ba ka bi ka ɓaɓɓata shi bai hana ina nan. Eh? Bai hana ina nan. Ƙarshen ta kuma ka je lahira ka tadda rashin kunyarka. In tsaurin ido kake ji ka je lahira ka tadda tsaurin idon. Hafala akunu abdan shakuran da me da sallah. Ai kaga misalin duk yayin da ka tsaya kana sallah ka ji kafan ka za ta karye, ka ji jikinka ya ma nauyi cike ce kai. Kai ma a zuciyarka ka tuna annabi ma ya wannan tsayawan yana so ya zama abdan shakuran, to ni ma ina so in zama ko da shukairu shukairu. Ko ka samu tsira ma tukuna. Fa fi riwayat al-Bukhari hatta tarima qadamahu aw saqahu, har kafar ta kukumbura ko kuma ƙaurinsa. To za ka duba yanzu wata ɗaya fa kenan, sallan wata ɗaya, sallan jabu ma mun kira ta jabu, amma akwai riyari a ciki. Allah dai ya san mai sallah da gaske. Za ka ga ba a iya yin ta ta Ramadana wannan kawai. Za ka mana an gama sallar isha mutane sun ɗaɗe, ko kuma masallacin gaba ɗaya su ɗaɗe su dinga sallah wani masallaci, saboda wani yana jin kunyan ya fita ana tarawihi ba da shi ba. Amma kuma matacce ne. Ba wani maganan tsoho, ba wani magana ba, zuciya ce. Idan kana da zuciya tsaye take zaka yi. In ko zuciyarka matacciya ce ba ka yi. Lamarin zuciya ce. In kana da zuciya rayayyiya za ka yi kowane irin tsayawa. Kuma sannan in ma baka yi wannan tsaya ba, za ka je ka yi tsayawa inda ba a rubuta maka lada tsayawa. Tsayuwan filin alkiyama ba lada. An gama ba da lada. A nan duniya ne za ka tsaya ka jigata a baka ladan tsayuwa. Ko a du'a mai ake cewa? Allahumma taqabbal qiyamana. To kai baka tsaya ba. Ƙarshen ta sai ka sayo kasa ɗin du'a'in ka sa ka dinga ji Allahumma taqabbal qiyamana amin. Allahumma taqabbal salatana amin. Sai ka sa kasa ɗin ka dinga ji. Aljununu funun. Wanda ya fi ka wawanci ba ya sa ya sayo ƴar rediyonsa ko wata ƴar wayarsa ya ji wani ya sa lasufika. Ai ta yi a sama. Lasufika tana rabawa anguwa. Allahumma taqabbal qiyamana. Ko Allahumma damata kai ka ji Allahumma taqabbal riya'ana. Allah ka karɓi riyanmu. Wanda shi mai kasa ɗaya wanda ya saka ya tafi harkokinsa ba. Sai jona kasa tafi harkokinsa. Wani ne zai ji masa. Wa an Muslim hatta warimat qadamahu. Sai da kafafuwansa suka kukumbura. Wa lafdu indahuma hatta tafattara qad rijlahu. Sai da kafan ta fara tsatsagewa. Qala al-hafiz Ibn Hajar. A littafinsa dai, littafinsa juz'i na 3 shafi 18 zuwa 19. Yace laktilafa baina hadhihi riwayat. Wannan kalmomin da suka zo mabambanta ba saɓani cikinsu. Fa innahu idza hasala al-intifahu aw al-waramu hasala az-zalaqu. Za a samu tsagewa. Tunda kafar ta kumbura kuma ba a rasa ɗan iyaka, to za ga ɗan iyakan ya buɗe. Dunduniyar da sauran duk wanda yake da ɗan haɗe za ka ya buɗe, ya bubbuɗe, ya bubbuɗe. Wata shaqqaqu wallahu a'lam. Wa qala aidan, a dai wani wurin ya sake cewa juz'i na 3 19 zuwa 20, wa fil hadithi dalilun ala ikhtiyarin nabi sallallahu alaihi tatwilu salatil layli, tsawaita sallan dare. Wa atarada al-ba'd an anna ba'd as-salafi kada yusalli 400. Wasu su ma sun yi i'tiradi.
Ma'ana sun yi fito na fito akan sa magabata. Qad yusalli 400 raka'a, 400 raka'atan aw 500. Don me wannan abu gairu ma'qul? Aw 1000, ko ina raka'a 1000. Labudda an nada'a iddata umurin fil i'tibari. Dole mu kawo abubuwa don la'akari nazarin wannan nukutan, don da dama matasa na zamewa a wannan. Don akwai wanda zai ce littafin nan da ake karanta tatsuniya ake karantawa. Je ka a wurinka, mu da ya yi mana. Za ka kana nan kana ji wanda ta daga littafin tatsuniya ce. Ce wannan kai kashi. Al'amrul awwal, lamari na farko, annana lan nasil ila darajati salafi. In mun ce wannan gairu ma mu ɗin nan ba mu kai martaba magabatan nan ba. Ibadanmu da yadda muke son Allah, da yadda muke son annabi, da yadda muke riƙe da addinin musulunci, ba mu kai magabata ba. Abu da yaushe ma muka zo muka zauna ma wurin karatun harkar rabi da rabi. Mai ƙoƙari ne shine taɓa alli taɓa danko, ya ɗan kuncina, ya ɗan sonsona, ya ɗan figa, ya ɗan kwasa nan da gudu, ya sharɓe ya kwanta. Haka fa muke. Shine za mu gwada kanmu da wa'innan imaninmu da su, da riƙo da addininsu, da yadda suke lamarin ba daidai yake da mu ba. Ko kara nan kusa-kusa muna kallon iyayenmu sun fi mu bautan Allah. Annana lan nasila ila darajati salafi. Don haka ba mu kwatanta kanmu da su, wai abin da ba mu iya ba mu ce su ma ba gaskiya ne ba.
Cikin magabata ga mai 80, amma yanzu da wuya a samu mai.
To a cikin mu kenan mai 80 har da ɗoriya. Za ka je ce Allah rama mai 80. Mai 60 akwai mai 60, akwai mai 80. Yanzu in ka ce mai 80 sai ka fassara. Me ake nufi da mai 80? Ya sauke ya kai izifi 60, ya jiyo da izifi 20 ya aje. Sai gobe. Gobe ma zai yi 60 ɗin ya jiyo da izifi 20 ya aje. Da haka haka yake mai 80. Ko bai hana wanda safe ya tafi harkokinsa. Zai je harkokinsa, ba za ka tada shi a kwance da safe ba. Zai je gona, zai yi menene, kuma zai zauna ya ba mutane darasu. Ya zauna ya karantar da su darasu, ya duba darasun nan, ana duba, ana gyara, ana wane ne. Allah ya yarda. To amma kuma za ka ga da wuya ka ga ina hira. Da wuya za ka ga mai hira ya zo masa. Na tuna wani malamin Allah ya ji gaishe. Ban san faɗin sunan shi malam. Idan ka zo ka gai, hatta idan mutum ya zo gaishe shi, to a na biyu in muka ga ya sake zuwa gaishe shi za mu tare shi, kai ka ruba kanka asiri, kakkaje. In ba tsautsayi wujijjiga ka ba cikin jama'a. Ka zo ka zauna ɗin nan a gefe, ka zauna abu ne da ai karatu a gama, sannan ka ce malai na wuni, lai na kwana, an ta muna zo ne in gaishe ka dama. Ka yi ɗaya. To shi kenan, amma ran da ka dawo na biyu zai ce maka kai ba ka da aikin yi ne, mutumin banza sai yawon banza, duk girman ka ba. To ina ka ga girman soko? Shi dai ba ina neman baya karɓan taro sisi ana karatu. Wurinsa na gan ana karatu ba ba shi komai shi. A wurinsa na koya. Bai yiwa ina karatu ka kawo wani abu kaji. Kama kalle shi da kyau daga nesa, ka ga wannan zai karɓi taro. Ka kalle shi da kyau ka ga wannan zai karɓi abin nan. Hatta ma in ya ga dai ka rasa yadda za ka yi baka zai na iya saya ma littafi. Wurinsa na gani. To amma fa gaisuwa ɗaya a na biyu baka zo da littafi ba zai maka kasa-kasa. Ta maganin gaisuwa. A wurinsa na ga haka. Annana lan nasila ila darajati salafi. La fil amali, ba za mu kai su aiki ba, wala fil ilmi. Wane mutum? Wa qad zakara akhbaru haula'i alladhina sallu. An ba da labarin wa'annan ɗin nan masu sallah a immatu salafi.
Shugabannin magabata, manya-manyan magabata suka ba da labarin suna irin wannan sallar. Su waye magabatan? Mithlul Imamu Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ya ba da labarin irinsu. Duk da ana iya cewa shi ma wai akwai ran nan da na ji ne wani yaro ne aka ce an abin nan da ya ce shi Ibn Taymiyyah ma kansa ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. So sunna suke bi. Shi ne aka ce masa to za a je a ɗaura maka aure, amma masallacin da za a ɗaura auren za a yi du'a'i. Shi kuma fa auren ya yi, ita ya yi. Shi uban sai ce ba inda za a je a ɗaura auren nan sai a masallacin nan da ake yin du'a'i. Ya ce ba komai ya yi. Amma a yanzu sun yi fata-fata da yarinya. Shi Ibnu Taymiyyah kansa kwakwalwarsa ta taɓa ta taɓa. To kaga irin wannan ba ma magana da shi. مثل الإمام ابن القيم في مدارج السالكين. Domin duk wanda ya sha wancan dafi, in ana irin wannan karatu sai ka ji zuciyarsa na ƙaiƙayi, tunda ya riga ya sha mugu da sai dai ran da ya amayar da shi. Wa kana ba'du salafi, wani daga magabata ya kasance yusalli fil yawmi wal lailati 400 raka'a, raka'a 400. Wa kaza qala al Imam adh-Dhahabi, kasan dai a tace hadisi, fi siyari a'lamin nubala الجم الغفير ce da yawa ma ai. Wa qad naqalna jumlatan min dalika anifan. Ce da zo ai mun kawo su da yawa wanda suke sallah raka'a kaza ɗin, raka'a kaza ɗin, musamman a cikin wancan na mata ma an kawo. Wa zakara dhalika aidan al-imam Ibn Rajab al-Hanbali min al-a'imma, wa naqalna ba'daha. Wa zakara dhalika al-imam Ibn al-Jawzi ainihin fil Muntazami wa hatta fi Talbis Iblis. وكذلك الإمام عبد الله بن الإمام أحمد بن حنبل. فهل نسل نحن إلى رتبة هؤلاء؟ mun kai martaban wa'innan hatta na atiya wa naqisa hadhihi al-umur ala al-aqli, waje hankali ba zai ɗauka ba. Al'amru Thani, lamari na biyu wanda ya kamata ya tsokaci a kansa, nahnu Ahlus sunnati wal jama'a insha Allah nu'minu bil karama, muna imani da akwai karama, akwai karama. Domin a cikin yan takhariji nan da hakiki na akwai masu cewa karama allati tahadduthu lil wali, wanda takan faru ga bawan Allah. Wa qad haddathat ashiya, haddathu ashiya, hadathat ashiya, abubuwa sun faru da yawa lil Imam Ibn Taymiyyah, shi karan kansa abubuwa da dama sun auku a kansa, tafuqul khayal, sun wuce tunanin mai tunani. Waja'at bi asanida ainihin sahiha, kuma sun zo da isnadodi masu inganci. Amma haula alladhina salaku maslaka Ibn Hazm az-Zahiri, amma wa'annan da suka bi hanyar Ibn Hazm az-Zahiri rahimahullah fi inkaril karama, wajen ƙaryata karama, haythu qala anil karama fala yajuzu albatta wujudu zalika, inda yi magana kan karama ya ce bata halatta ba da ɗai wujudu zalika, la min sahirin, mai sihiri bai nuna wani abu da ya saba wa al'ada, wala min salihin bi wajhin min alwujuhi, ba yadda za a samu wani abu da ya saba wa al'ada kawai ya ja ya tsaya. Li'annahu lam yakun burhanan bi wujudi zalika, don bai kawo ba, babu wani dalili bai tabbata ba in ji shi da samuwar wannan. Wala sahha bihi naqalu, in ji shi inga naqali bai inganta ba. Wa huwa mumtani'un fil aqli, kuma hananne ne a hankalance. Wallazi auqa al Imam Ibn Hazm, abunda ya wurga Imamu Ibn Hazm a wannan fi zalika, kuma sannan idan mutum yayi kuskure ko yayi abin nan ba gaba da ake condemning ɗinsa ba.
Inda ya kurakuran nan nasa a cikin rubuce-rubucensa, a cikin bayanansa, akwai wasu daidai ne. Daidai ne. Annahu qasa al-umura, ya kamanta al'amura ne alal aqal. Wa nahnu walillahi alhamd. Mu kam muna gode wa Allah, nu'minu bil karamati. Muna imani da karamomi. Kamar yadda in aka samu kharqul ada daga annabi sai a ce masa mu'jiza. Idan aka samu kharqul ada daga waliyin Allah, mutum mai bautan Allah ya zo da wani abin da ya saba, sai a ce masa karama. Idan aka samu kharqul ada wajen wani ainihin shaidani, to wannan sai a ce masa istidraji. Idan aka samu kharqul ada ga wani mutum mai suturtaccen lamari, mastur, ba a san laifinsa ba, ba a san zunuban, ba a san alheransa ba, mutum ne ɓoyayye, sai a ce masa ma'una. Hudu kenan. Ainihin idan aka samu kuma akwai mai yake da suna ihana. Wancan daga shaidani ne sai ne ake cewa istidraji. Ko mai tsafi ne ko mai istidraji ne, tunda mutumin banza ne ko ya san shi. To akwai kuma ɗan uwansa ihana. Ihana ita shine mutum zo ce zai gwada walittaka sai ta ƙiwa, zai ce masa ihana. Sai da ki tebur ne ce, kai tebur, ni waye ni? Sai tebur ce, tsinanne ne kai. To shi wannan ihana ne. Ihana don yayi ne da haka teburin ya ce bawan Allah ne kai. A tambayi teburin nan, in ni ba mutumin kirki ne ba, kai teburi me za ka ce a kaina? Sai ce tsinanne ne kai. A ji sauti ya fito daga teburin. Wannan shi ake ce masa ihana. To mu nu'minu bil karama, karaman ce kawai za mu ɗauka saboda dai abun karatun kaman iya jige ne. Falimadha la yakunu dhalika karamatan li ha'ula'i al-a'imma? Me zai sa ba za mu ce iya saukan ƙur'ani, mutum ya karanta ƙur'ani yi 60 ya juyo da 80, ba za mu ce wannan karama ce ba? Don nan ka duba kayi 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 guda ɗaya mai ke karewa, ka koma na biyu da kyar malam dare sai kare kana guda 10, ko ka kai 20 da kyar da jikin goshi za ka yi 20 ɗin. Amma wancan kuma ya je ya kai. Ba za ka ce tun da ni ban iya yi ba, wani ma ba zai iya yi ba. Wannan abun hankali ba zai da shi ba, ba daidai kuke ba. Wani kun yi zo ya ɗauka ta gabanka sai ka yaga. Wa qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu an Shaykh al-Islam annahu kana yansakhu fi yawmin wahid ma yansakhuhu an-nasikhuna fi usbu'in. Shi rana ɗaya yana kofan rubutu da hannu, a rubutunsa na rana ɗaya za a samu gwanayen rubutu mutum bakwai ba su kofe shi ba, ko kuma zai kai yawan rubutun mutum bakwai rana ɗayan ya yi rubutu. To in wasu suka zo ƙarshen ta sai sun kwana 7 kafin su kai wannan rubutun. To kaga wannan akwai wani taimako daga Allah. Kada yarji'u hadha ila uluwil himma, zai iya komawa himma, aw ila karamatin lahu, wata karama ce gare su, rahimahullah. Al'amru thalisu, shi ma na tsokacin, yajibu Allah na khada addini lil aqali, ya wajaba kada mu jingina addini ga hankali. Walaysa kullu mukhalifin lil aqali laysa sahihan. Ainihin wala yuraji fi dhalika alkitabu al-imam Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah. Walaysa kullu mukhalifin lil aqali, ba fa duk abun da ya saba wa hankali ne ba, laisa sahihan, a ce ba ingantacce ne ba. Duk abin da ya saba hankali a ce ba ingantacce ne ba, ba fa haka ba ne ba. Wal yuraji, nan mutum zai iya samun daɗin bayani tunda nan kaman pamphlet ne, sauri ake yi. Fi zalika kitabul Imamu Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu. Al-Furqan kenan. Fa fihi bayanu ma hadatha littabi'ina. A wannan littafi akwai bayanan abubuwan da suka auku ga tabi'ai, mutane sun gansu, min ahwalin, na matsayoyi. Law istakhdamna al-aqala, da za mu yi amfani da hankali, la shatta minna al'amru, Da abun ya burkuce mana. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Khamisan, ina jin wannan kusan shine na ƙarshe. Kuma ba za a ce shine littafin ba. Amma dai wani abu ne da muke tsakiyarsa yanzu, abu ne da za mu durfafe shi nan gaba. Wajen shafan rayuwarmu, shafar matsalolinmu, kuma juzu'i ne, ɓalle ne daga cikin ɓallin tauhidi. Amma a yanzu wannan abu yana daga cikin abubuwan da ke gabanmu. A shi ne wannan at-tawakkulu ala Allah, dogaro da Allah. Da daman mutane sai a yi karatu istilahi sai su ɗauka sun gane shi. Wannan an ce na dogara da kowa ma da zai gaskiya ne. Ka je ka dogara da Allah, ce to na dogara da Allah. To ai baka san Allah ba. Baka san abin da ka dogara gare shi ba. Don haka tsakani da Allah wannan at-tawakkulu ala Allah, wannan dogaro yana da bukatan a yi masa karatu, ka san ma menene dogaron ga Allah. Ka san kuma nau'in nau'in dogaro ga Allah. Kuma ka san cewar wani abu ne kan sa mutum ya iya dogaro da Allah ya rabu da kowa. Akwai sau da dama mutum kan ɗauki gangancinsa ya dogara da Allah. Yanzu ce na dogara da Allah, mutum na iya ya nemi wani kwanciyarsa ita bace ce yaya kai ba za ka je kai komai, ce na dogara da Allah. Bakin da Allah ya tsaga bai hana mashi abinci. Wannan ka jahilci ilimi. Ko bahaushen da ya faɗi haka ba haka yake nufi ba. Sai dai a yi masa mummunan fassara. Idan misali mutum yana zama da mutane bai sanin ma'anan maganganun da suke yi, tsofaffin da ka zauna da su ba ka zauna da tsofaffi ba ne ba na haƙiƙa wanda suka san abun da ba za ka yi wannan mummunan fahimtar ba ka ce a ai shi kenan don bakin da Allah ya tsaga ainihin ba zai hana masa abinci ba. Kai hujja da wannan akan lalacinka. Akan lalaci don kan mu 'yan ƙarshe mun ɗauki wannan magana ce mu ƙyale kawai Allah zai kawo. Sama ba ta ruwan zinari. Dogaro da Allah shine ittikhazul asbab. Dole dai zai yi bayani maimakon yi bayanin bata abu. Amma dai kawai tallata faɗakar da abin da ke ciki ne. Wannan yana da matuƙan muhimmanci. Mun samu na ƙasa an shigo mana akan wannan magana dogaro da Allah nan. Don an jahilci meye dogaro da Allah. Amma ba za ka san haka ba sai an karanta tukuna za ga lallai yadda muka ɗauki dogaro da Allah ba haka yake ba. Mu shiga la shakka anna tawakkula ala Allah yuzakki nufus. Ko shakka babu dogaro da Allah ainihin yana tsarkake rayuka. Al'ammaratu bisu. Zai taimaki mutum tsallakar da ran nan daga gidan sharri. Wa yazidu bahjataha. Dogaro da Allah na daɗa walwalan rai. Wa yuniru basirataha, kuma yana haska fasahanta. Dogaro da Allah wa yaquduha ila taqawaha, yana janta zuwa ga takawarta. Fattawakkulu min ajallil manazili wa a'zamiha. Dogaro da Allah na daga mafi girman muƙamomi na masu bautan Allah, manzila da mafi ɗaukaka manzila, ajallil manazili wa a'zamiha. A cikin matakai matakai da ake hawa na ibada, to dogaro da Allah na daga cikin manya-manyan muƙaman da ake hawansu. Kuma ana hawan shi ne kaɗan kaɗan har a kai inda ake nema. Ta'arifu tawakkul. Shi wannan tawakkalin nan ga yadda Allah zai yi bayaninsa, ta'arifinsa. Ya ƙulu ta'ala: qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ka faɗa wa duniya gaba ɗaya, Lan yusibana, ba abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya ɗoro mana. Idan Allah ya ɗoro ma ciwo, ko ka zauna, ko ka fita, ko ka gaisa, ko ku haɗa jiki, ko kar ku haɗa jiki, ciwon nan ya same ka. Huwa maulana, Allah shine majibincin mu. Yanzu ba gani ba, kullum ana jin tsoro, an kama, za a kama, an yi wane ne, an daina zirga-zirga. Mai tsautsayi ake kama. Illa iyakaci to ba za ka ce a to shikenan a yanzu ƙarfe kaza bari in danna in yi Birnin Gwari, duk abin da ya afaka Allah ya kaddara, wannan kayi wauta. Ba ka yi ittikazul asbabi ba. Allah na yin hukunci da ittikazul asbabi ko rashin ittikazul asbabi. Kai ittikazul asbabi ka bar Allah. Musibar nan tana iya samun ka a cikin gida. Ka gama zagaye-zagaye ɗinka, ka gama guje-gujenka, can a cikin gida sai ka gani abu ya same ka. Ko ga tsaron ga komai, amma dai za ka yi amfani da tsaron daga nan kai tawakkali ga Allah. To ka sani lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ɗai mu'minai ke dogaro. Wa yaqulu ta'ala qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihimul baba fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Qala rajulani min jama'ati Musa kenan alaihi salatu wassalam. Min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim, da min alladhina yakhafuna, wanda suke jin tsoron Allah. Inda an tura su su je su gano labarai, maimakon su ba da rahoto ga Annabi Musa, ya suka baza mutanen gari. Kai, yaƙin nan ba zai yiwu ba, kai, yaƙin nan wasu manya-manya ne, kai, yaƙin nan, yaƙin nan. Mutum biyu suka yi shiru. Har ma suka yi musu nasiha, suna tsoron an amallahu alaihima, Allah ya musu ni'ima ta imani, ya musu ni'imomi. Udkhulu alaihimul baba, ko shige su ta ƙofa. A shiga wurin su ɗin nan ta ƙofa, ba ma wani a haura ta wani, a tafi a same su gaba da gaba, Allah ke aiki. Fa idza dakhaltumuhu, in kun je ta, fa innakum ghalibuna. Lamarin na Allah ne, ai babu wata matsala. Wa ala Allahi fatawakkalu, ga Allah ɗai za ku dogara in kuntum mu'minin. Isa ke cewa daga la manja min Allah illa ilayhi. Kullum ana cewa mushkila ta yi mushkila, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Kalma ce dunkulalliya, kalma ce a dunkule, dole sai da bayani. Wannan mu koma ga Allah, daga cikin inda za mu koma ga Allah, mu dogara da Allah. Ba mu dogaro da makamanmu. Muna da, ana da makaman ɗin, amma ba za a dogara da su ba, ga Allah za a dogara. A yi tanadin abun da za a iya tanaduwa, daga nan a kama Allah. Abun da ya auku kuma Allah na gani. Akwai bayani a gaba. Wa yaqulu ta'ala wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrihi. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah zai azutar da shi ta inda baya tsammani wanda ya kama Allah. Don wa man yatawakkal ala Allah, mutumin duk da ya dogara da Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Allah zai tare masa. Allah kafihi. Inna Allah balighu amri. Allah zai shigar da lamarinsa, zai isar da lamarinsa. Walau karihal karihuna. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah ya sanya ƙiyasi, ma'ana tsari ga dukkan kowane abu. Allah ya sa masa adadinsa. Wa yaqulu ta'ala qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu Qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak wa ma amliku laka min Allahi min shay. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Qad kanat lakum uswatun hasana. Koyi mai kyau ya wajaba gare ku, ya tabbata gare ku ya al'umman Annabi Muhammad. Koyi mai fi Ibrahim wallazina ma'ahu. Ame id qalu liqaumihim, da suka ce wa mutanensu inna bura'u minkum, mun kan mun yanke daga gare ku. Wa mimma ta'buduna min dunillahi, daga abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, mu ba za mu bautata masa ba. Kafarna bikum, mun yi bara'a da ku. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu, adawa ta bayyana tsakaninmu da ku. Wal baghdha abadan, kada ku ba magana sulhu hatta tu'minu billahi wahdahu. Illa qawla Ibrahima, sai magana Ibrahimu, wannan kada ku koyi da ita li abihi la astaghfiranna laka, tunda bai musulunta ba. Wa ma amliku laka min Allah min shay, zan nemi Allah ya gafarta ma, amma dai ban iya mallaka maka wani abu daga Allah. Amma wannan ta gaba za a koyi da ta rabbana alaika tawakkalna, Allah gare ka muka dogara, wa ilaika anabna, kuma gare ka muka koma, wa ilaikal masir. Wa yaqulu ta'ala fatawakkal ala Allah. Wato kai ka ce addini ma gaba ɗaya dogaro da Allah ne. Ai kaga daga nan ce ba mu neman ma hadisi, ayoyin sun wadatar. Sai dai babban matsala ya za a yi wannan aiki. Innaka alal haqqil mubin. Kasu annabi ya shiga wani. A ce kawai kama Allah ka ƙyale don kana kan gaskiya bayyananna. A wanda duk aka faɗe masa wannan magana ya shiga wani hali ne. Wa yaqulu ta'ala wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Ka dogara kan rayayyen nan wanda baya mutuwa, al-hayyul qayyum, wa sabbih bihamdihi, ainihin ka tsarkake shi haɗe da gode masa, subhanallahi wa bihamdihi, ko kuma sallolin ko duka. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi basira, wa kafa Allah ya isa khabiran bi dhunubi ibadihi, da laifukan bayansa, ya san abin da kowa ke yi. Wa yaqulu ta'ala alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mahallu shahid a sanadi yake. Su ne wa'annan da qala lahumun nasu, wanda mutane suke ce musu munafukai, yan farfaganda, innan nasa qad jama'u lakum, kai an fai muku mugun tanadi. Fakshawhum, ku ji tsoron waɗannan maƙiya naku, wannan jikon ba za ku iya da su ba. Fazadahum imana, ya daɗa wa mu'minai imani. Wa qalu hasbunallah, Allah ya ishe mu. Ai dama ba da yawa muke yaƙi ba, ba da ƙarfi muke yaƙi ba, muna yaƙi ne da ƙarfin Allah. Allah sarki Ubada. Wa ni'mal wakil, ma dalla da majingina Allah. Wa yaqulu ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna, ay mu'minai kawai waɗanda suke mu'minai su ne waɗannan da idza zukira Allah wajilat qulubuhum, idan an ambaci Allah Hankalinsu kan tashi, zukatansu kan firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in an karanta musu dokokin Allah, dokokin zadatuhum imana, na daɗa musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, wa yatawakkaluna ala rabbihim, sukan kama ubangijinsu, ba su jin tsoron kowa sai Allah. To dai ayoyi sai a ce da yawa ko, amma sun kai nawa? An daina kirgawa. Takwas ko? To ala ayyati hali. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallama, annabi na cewa fil ladhina yadkhuluna aljanna bighairi hisab. Yana magana akan wasu jama'a da aka bashi za su shiga aljanna babu hisabi ba uquba. Ice humul ladina la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne wanda ba su neman a yi musu ruƙuya. Za su yi da kansu. Za su ainihin in wani ya musu shi kenan. Kama a ce ne ba su ainihin neman a agaza musu da komai, hatta min du'a'i ruƙuya, min ruƙuya kuna mata ce je ne cewa ba su nema. Su ne wanda in bulalarsa ta faɗi ƙasa yana kan doki, tsumangiyarsa ta faɗo yakan sun ya ɗauke ta. Wala ya tatsayyaru na kwata-kwata ba sa camfi. Wala ya tawuna, ba su amfani da wuta lalas. Ma'ana wuta kada ce amfani da wuta kuma magana ta dunkule da yawa. In ciwo ya same su ba su sa wuta a ƙone wurin. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, da ubangijinsu kaɗai suka dogara. Wa'innan za su aljanna ba hisabi ba uquba. To nan wannan dogaron nan labudda ina da sharuɗa. Wannan dogaro labudda ina ana neman ma'anan shi. Wannan dogaro akwai abubuwa a cikinsa. Wannan magana ba zai tafi ba haka kawai a ce dogaro ne ordinary ka yi shi yadda kake so. Amrun fawqa zalika.
Karamakallah. To su wa'yancan da suke cewa za su ceci al'umma, ko da wannan magana suke?
A wasu ba da wannan ne sun ce ai su nashi daban ne. Su ai wannan 70,000 ne. Shi ko nashi ba iyaka. Ba da wannan suka yi hujja ba. Ai wannan na annabi ne, shi wancan nashi ne shi kaɗai. Eh, shi wancan man ahabbahu wa yarahu shi ne za shi aljanna. Me ya san shi, me ya masa hidima, wanda ya riƙe masa takalmi, ya gyara masa abin da ya gyara masa, shi ne zai kai shi aljanna, irin aljanna shi, amma ba wannan ba ne ba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yaqulu: Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tadhillani anta al-hayyu alladhi la yamutu wal jinnu wal insu yamutun. Ina mahallu shahid? Wa alayka tawakkaltu. To ya wadatar da mu, gare ka na dogara. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma: hasbunallahu wa ni'mal wakil. قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Ainihin Abdullahi ɗan Abbas na ba mu labari kalmar na hasbunallah, ma'ana mun dogara da Allah, wa ni'mal wakil, ma dalla da madogara ka kama Allah. Qalaha Ibrahim, ita Ibrahim ya faɗi hina ulqiya fi nar, ya zama ta kona shi ba yayin da aka jefa shi a wuta. Jibrilu yana ce yaya kana son taimako? Ya ce Allah na kallo na a wurin kare ban su. Wa qalaha Muhammad, ita Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hina qalu, yayin da maƙiya Allah suka taru Munafukai suka zo suna cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Wannan abun fazadahum imanan. Wannan labarin maimakon ya karya musu gwiwa, labarin sai ya daɗa masu imani. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa an Umara radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul law annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Inda abun a ce za ku ci gaba da dogaro da Allah haƙƙa tawakkulihi, mafi cancantan dogaro, ai kwala razaqakum, da Allah ya ciyar da ku kama yarzuqu at-tayr, yadda yake ciyar da tsuntsu. Tsuntsu bai da rumbu, tsuntsu bai tarawa sai gobe. Ta gado khimasan shine sabab din. Sababin da suke za su yi sammako ba komai, sun kwanda yunwa. Yunwa in ma babu abun na abincin duk ya bi jiki. Wata roho bai tana, kafin yamma sun cika cikunansu. Ma'anahu tadhhabu awwalun nahar khimasan, suna fita farkon wani a ainihin ciki babu komai, ya ciki ɗame. Kuma sannan ka dubi sammako irin na tsuntsu. A kaga kenan akwai ittikhadul asbab. Hatta magabata suna cewa ainihin suna rige-rige da tsuntsu. Eh, su yi ba malalaci ba ne ba. Tsuntsu bai riga shi tada, bai riga shi tashi. Yau ka zo da asuba ko yau an ka zo da asuba wajen ƙarfe 4 za ka ji tsuntsayen wurin suna magana ko suna kuka. Me suke faɗi? Tasbihi suke, meye suke? Amma sun tashi da wuri. To amma kana kwance lokacin da ake rabon arziki, ai sai abin da hali yayi. Babu ittikhadul asbab. Saboda kana sukan yi sammako. Ay dhamiratal butun, cikin su dame min al ko cikin su daure. Wa tarji'u akhiran nahar, sukan dawo da maraice bitana, ma'ana cike cike kundun nan, ay mumtali'atul butuni. To saboda haka nan wannan ko ya nuna dogaro hatta da sharhin yadda ake dogaron din. Illa dai zai nemi daɗin bayani. Wa an ummil mu'minina Ummi Salama. Wasmuha Hindu bintu Abi Umayya. Abi Umayya shine Hudhaifatul Makhzumiyya radiyallahu anhu. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من بيته، النبي إن يفتا daga gidansa, qala yakan ce bismillahi tawakkaltu ala Allah. Mahallu shahid a fili yake. Kaga ke ki ce wannan du'a'i yanzu aka ajiye mana shi. So can ai babu wata matsala, dole dai ba mu san wancan lokacin ba, amma yanzu ne za ka fita gida dole ba za ka manta wannan zikirin. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, kuma ka yi shi bi huduril qalb. Allahumma inna na'udhu bika min an nazilla aw nadilla aw nadilla aw nudalla aw nazlima aw nuzlama aw najhila aw yujhala alaina. Allah, ainihin na dogara gare ka ya Allah, muna neman ka tsare mu, muna neman tsarinka min an nazilla, daga mu bar hanya, aw imma dai cewa ya ce nadilla aw nudalla, nazilla aw nuzalla kenan wancan, amma aw nudalla mu ɓace ko a ɓatar da mu, aw nazlima aw nuzlama, ko mu cutar da wani ba tare da sani ba, ko wani ya cutar da mu, aw na jahila, ko mu yi wani rashin sani, aw yujhala alaina. A mahallu shahida fili yake. To kaga daga nan za kana nan zaka ji an dawo na ce to akwai azkaru da ake na tawakkali, akwai azkaru. Kaga irin wa'annan su ne ake ta riƙe su lokacin da aka zo ana jera aiki. Kamar yanzu ana ta yin block, ana ta yin block, ana ajiye rodi, ana ajiye dutse, ana kawo siminti a ajiye. To za a zo a fara kuma gini ga yadda za a yi. Dole daga cikin dogaro da Allah akwai azkaru.
Da ake yi. Wa an Jabirin radiyallahu anhu annahu ghaza ma'a Rasulillah. Ya yaƙi, ya fita yaƙi tare da Annabi. Qabala Najd, qibala Najd. Falamma qafala Rasulullah. Lokacin da Annabi ya dawo daga wannan yaƙi da su kenan, qafala ma'ahu. Ma shi ma tare da shi ya biyo shi, sun dawo tare. Fa adarakathumul qa'ila fi wadin kathir al-idahi. Sai hutun rana ya same su a wani daji mai yawan addu'o'i. Fa nazala Rasulullahi, Annabi ya sauka a cikin ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i. Wata farraƙan nasu, mutane suka watsu. Yastadilluna bishajari, kowa yana neman bishiyan da zai huta. A taƙaice daji nan dai ma dakarun manzon Allah sun cika shi. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi shi ma ya sauka inda ya sauka. Sai gashi kwatsam wani abu ya auku a wurin Annabi, ya da'una, yana kiran. Wa idha indahu, muka rugo sai gashi indahu a arabi, wani mutumin karkara. Faƙala, shi ke ba su labari, inna hadha ikhtarata alayya sayfi. Wannan ya zo ya same ni, ya zare takobi na a kaina, wa ana na'im. Fastaiqaztu, na farka, wa huwa fi yadihi, ga takobi a hannunsa. Saltan a zare. Faƙala man yamna'uka minni? Faƙultu Allah. Wa zai tare ka? Wa zai tare ni daga gare ka? Wa zai kare ka daga gare ni? Ice Allah. Salasa. Walam yu'aqibhu, bai masa uquba ba. Da ƙarshe dai takobi ya dawo hannun Annabi. Sai kai kuma fa? Ishe a kai kaza, kai kaza. Labari da sananne ne. To nan abun lura, dogaro da Allah. Ya aka yi Annabi ya samu wannan dogaron? Ya aka yi abin da ya faɗo masa a rai lokacin nan? To dai akwai nau'in yaƙini. To kila za a yi ƙara bayani yadda kai ma in masifa ta same ka, ka kira Allah lokaci guda. Ba ka kira shi a diririce ba. Akwai kira diririce, ko duka mutum ji bai sai yanzu ce wayyo Allah. Amma yana nufin Allah zai kare shi, Allah karɓe ni, Allah min kaza, to gashi nan dai. To dole akwai wasu hanyoyi da ake bi, akwai wasu ni ilimi da za ka san shi, in ka san haka za ka iya yin hakan kai tsaye. Wa hadithu tawakkuli kathiratun wa aktharu min an tuhsa. Nan a taƙaice ai kun ga ayoyi ko akan dogaro da Allah, wasu na ce wajen takwas. Ai kun ga hadisan manzon Allah a munasabobi daban-daban wajen me? Wajen dogaro da Allah. So kuma nawa ne? Wajen shida. Ko su yi kaɗan ko su ƙaru, wajen shida. To kaga me ake nema? Dogaro da Allah dai ta tabbata sunna ce kenan. Eh, sunna ce ko kuma matsayi ne. To amma abin da dai har yanzu ya rage yake mana ƙaiƙayi, wannan dogaron nan ana neman yadda za a yi shi. Tunda wala yahilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi. Domin wannan dogaro aiki ne. Bai halattan ka je ka kama dogaro da Allah irin naka ba tare da ka san menene dogaro da Allah a musulunce. A ilmance na addini, me in an yi shi an dogara da Allah, me in an yi shi ba dogara da Allah ba. Bai rasa kila ka jijji maganganu daban-daban, tunda akwai wanda sun je makarantu an sun jijji maganganu daban-daban, la'alla shi ma an sa ma shi buha a kai, zai yi wato zai yi bayani a kansa. A taƙaice dai, at-tawakkulu wa haqiqatul amri, dogaro da Allah da haƙiƙanin yadda lamarin dogaron nan zai kasance. Muna da buƙata gare shi mutuƙa.
Inna tawakkula halun murakkabatun min majmu'i umuri. Shi dai dogaron nan wani matsayi ne wanda ita tara murakkaba, an tattaro shi ne daga majmu'atu majmu'i umurin, al'amura daban-daban daban ne suka taro suka yi dogaro da Allah, babu ɗaya ba ne ba. Iyaka da ce dogaro da Allah ya ma zama Hausa. La tatimmu haqiqatu tawakkuli, haƙi gaskiyan dogaro da Allah to fa ba zai cika ba illa biha, sai an haɗa wa'yancan abubuwan murakkaban. Sai an haɗa wa'yan abubuwa, an tattaro su inda suke, an haɗa su. Fa awwalu zalika, farkon dai dogaro da Allah abin da ake nema, ma'arifatu birrabbi wa sifatihi. Dole mutum ya san Allah. Ya san shi imma mai yake da suna talab, tauhidul qasd da qasdu da talab, ko kuma mun kar mu yi zagaye mai yawa. Mutum ya san Allah wajen aikace aikacensa, aikace aikacen Allah. Ya san Allah wajen cancantan a yi masa da'a. Don daga wa'incan aikin inda ya nuna duk abin da ka sani Allah yi shi. Naka da na wani. Duk abin da kake amfani da shi Allah ya yi shi, Allah ya yi maka shi, kuma Allah ya zaɓe ka da shi. Maganarsa zai yi tsawo. To sannan kuma cancantan Allah shine abin bautatawa, abin yi wa da'a. Daga nan sanin kuma sannan sunayen nan na Allah. Sunansa da duk sunansa siffarsa ne. To sanin siffofin nan na Allah, daga inda ka san siffofin nan na Allah za ka iya dogaro gare shi. Zai zama ma ba ma wanda za ka kama, tun da ka san shi a rububiyance, ka san shi a uluhiyyance, ka san shi a asma'ance, a siffatance, za ka iya dogaro gare shi. Amma har ba ka san wannan ba, Allah ya gafarta malam, dogaro da Allah sai dai kai ta kalilanci. To kuma kwaikwayon wani bai iya baka yaƙini. Kwaikwayon wani. Saboda haka nan wannan abun sanin Allah ba wai sunna ba ne ba. Sanin Allah ba mustahabi ba ne ba irin wanda ake sani na fikihu. Sanin Allah dole ne. Duk wanda ya je lahira bai san Allah ba, wuta shi. Wannan kaulan wahidan, dole ne ka san Allah, ko da ba za ka iya karanta, to dole ka san Allah a shar'ance, ka tsaya ka ba da lokacinka ka san Allah sama da yadda za ka san yadda kake samun abinci. To saboda haka nan in kana son ka samu ka iya dogaro da Allah, ya dogaro kuma ka dogara da Allah ya yi maka amfani haka iya cin nasara a kai, baka gudu ba, baka yanke ba, labudda akwai ma'arifatu birrabbi wa sifatihi. Ma'arifatu birrabbi wato kenan min ƙuduratihi, na ikon da yake da shi. Allah na da iko akan komai, ba wanda ya gagari Allah. Duk inda wanda ya kai, a inda ya kai, a duk irin lungun da yake, Allah na da iko akan sa. To ka kuwa za ka iya dogaro da Allah. Wa kifayatihi, da wadatarwansa. Wadatarwansa ga halittu. Wa qayyumiyyatihi, da tsayuwansa. Allah sarki masu suka ce wal qiyamu bin nafsi. Qayyumiyyatihi, tsayuwansa akan dukkan komai, duk abin da kaga ya tafi shi ya tsayar da shi. Da Allah bai yadda ba karatu nan ba zai yi ba. Da tunin da mun bari. To amma kaga Allah ya riga ya tsaya mana, muka tashi muna so dai gashi muna gungurawa, gashi littafin tsakaninmu da shi kafa kausai ne. To shi ya tsaya mana, in banda ba dan ya tsaya mana ba, da mu ma ya ba mu me yake da suna uzurori, da ya sama mana tangarɗoɗi, mu ma mun kawo gaban kanmu. Amma yanzu duk kowa ina da tangarɗa, kowa ina da buƙata, amma ya bar bukatan Allah ya yarda masa, muna nan a kai. Har da dama akwai wanda Ba sa son wani abu ya janyo yadda ba za su zo ba. Duk abin da zai janyo musu su fasa wannan karatun, wannan ganin wannan littafin sai an je ƙarshe, ba sa fatan shi. An bar abubuwa saboda haka Allah ne ya tsaya mana. Qayyumiyyatihi wantiha'il umuri ila amalihi, da ƙarewan al'amura kuma gaba ɗaya zuwa ga aikinsa, shi ya aikata. Wasu duriha, da tasowan aikin. Allahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Aikin da ake in karanta nan, ku tsaya ku ji ɗin nan, ku taya ni da inda kuke taya ni da shi, duka daga Allah yake. Allah ne yake fitowa daga gare shi. Illa mun nemi haka sai kuma Allah ya ba mu. Wasu duriha an mashi'atihi wa qudratihi. To irin wannan sanin, wa hadhihi al-ma'rifa awwalu darajati yada'u biha al-'abdu qadamahu fi maqami tawakkuli. Waya. Amma ai kaga ana magana tawakkali a cikin gari, mutum zai ga ya iya tawakkali, ai na yi tawakkali, ai na ƙyale kawai, ai na yi tawakkali. Ka dai abin da kai kafin ka iya tawakkali ya tawakkalantu, matakin ka na farko inda za ka ɗora ƙafanka shine wannan awwalu daraja, farkon step kenan na hawa sama, farkon dakali kenan na hawa sama. Ya da'ul abdu biha, bawa zai san ya da'ul biha al'abdu qadamahu, wanda bawa zai sa kafarsa fi maqami tawakkuli. To kun ga wannan kenan ma ba dole sai nan littafin za mu samu shi ba ko? Dole mu ba zama cikin littafin, tunda wannan pamphlet ne, isharatu ne kawai yake. Dole muna da buƙatar neman inda aka bayanin tauhidin rububiyya, inda aka yi bayanin tauhidin uluhiyya, inda aka yi bayanin tauhidul asma'i was sifati. Ba bayanin tauhidin uluhiyya shine ba wannan bayanin ba. Abun fauka zalika. Tauhidin rububiyya, tauhidi ya kasu guda uku. Ko? Ba wannan sanin ba. Wannan sama da na yara. Wannan an ba su ne su haddace. Me tauhidin rububiyya ce kaza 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 kenan. Me tauhidin uluhiyya ce kaza kaza kaza. Me tauhidin asma wa sifat ce shine kaza ce, masha Allah. To za ka zo a yi ma fasara shi. Amma yanzu tsaya iya nan shine za a iya nuna maka. Amma za a zo kila za a iya baka malami ya iya baka misalai rayayyu akan tauhidin uluhiyya a rububiyya, zai iya baka misali rayayye a jikinka na tauhidin uluhiyya, zai baka misali rayayye na tauhidin asma, ko da suna ɗaya zai iya baka misalin haka. To amma kai a matsayinka baligi, a matsayinki na baliga, bayan kin san wayana shine lokacin kin sa kafanki ɗaya akan step ɗin sanin tawakkali. Shine zaka iya tawakkalin ya tawakkalu. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, yaqulu shaykhana rahimahullah, walidhalika, saboda wannan ne la yasihhu tawakkulu. Kuna ji? Ai kwata kwata tawakkali bai inganta, wala yutasawwaru, bai ma surantuwa min philosophy, na daga philosopher. Tauhidi ba tawakkali ba nasu ne. Wala min alqadariyati, philosophers waɗannan masu bautan Allah da hankali. Ba zai zuwa haka nan daga kadari, kadariya ba kadiriya ba, firka ce, mun sha maganar kadariyan nan. Annufatu, masu kore aikin Allah, masu kore aikin Allah su ne alkadariya, wanda ana magana su a cikin Izziya ma. Bi annahu yakunu fi mulkihi ma la yasha, cewar Allah ainihin abun da bai ga dama ba yana kasancewa a mulkinsa. Tunda sun ce Allah mutum, Allah ya halicci mutum, shi ke aikinsa, ba ruwan Allah da aikinsa. Yadda yanzu ba ka san za ka gida ko ba za ka gida ba, Allah ma bai sani ba. Kai za ka yi ƙoƙari ka kai kanka gida, kai za ka yi ƙoƙari ka kai kanka aljanna, kai za ka yi ƙoƙari da kanka ka hana kanka daga shiga wuta, kai za ka yi. Kaga nan ainihin abu na kasance abun da Allah bai ga damansa ba. To wannan tauhidin me yake da suna tawakkali ba zai yi a gare su ba. Wala yastaqimu aidan min al-jahamiyya, haka bai tabbatuwa wurin jahamawa. Firkar jahamawa Su ne ainihin masu bin Jahamu bin Safwan. Jahamu shine mai cewa ainihin Allah bai da sunaye, bai da siffofi. Allah bai sama, baya ƙasa, baya gaba, baya baya, ba shi a da, ba shi a ciki, ba shi a waje. Ba a siffata shi da akwai, kuma ba za a siffata shi da babu ba. Wani Allah Aristo kenan. Saboda kana haka yake, shi bai da kama ba abun nan ɗinsa, yasa ba sa suka kore siffofinsa, suka kore sunayensa. Sannan suka ce ba ma shi halitta ba. Oh, shi dai yana nan ainihin sai halitta ta gan shi take so ta kai shi. Ke aiki sai mahaukaci. To Aristo kenan. To saboda haka nan wannan wala yastaqimu a aidan min al-jahamiyyati. Annufatu lissifati rabbi, masu kore siffofin Ubangiji jalla jalaluhu. Wala yastaqimu tawakkulu, tawakkuli ba zai iya yiwa ba illa min ahlil ithbati. Abu da ake mashi. Eh, sai wurin yan isbati, isbati masu tabbatar da Allah da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa da kamanninsa da ikonsa da ƙudurarsa, su ne yan isbati. Ba mu'attala ba, in ji ibn yaren ibn kai daga ji yaren Ibn al-Qayyim ne. Ina yawan haka yake kiran Ahlus sunna ahlul isbati. Wa'incan kuma al-mu'attala.
Assalamu alaikum.
Eh, wassalam.
Wasu malam, duk wanda ya gina aƙidar shi akan wani abu wanda ba na sunna ba, sai ka ga yana tafiya da wasu abu shi da kanshi. Sun ce bai kama da akwai, bai kama da babu.
Eh, haka.
Kuma sun ce kuma halitta ta gan shi, ta kuma ta zama kamar shi.
Eh, Aristo.
Abinda bai kama da akwai, ya za a iya ganin shi?
To, ne don toka da warware Aristo kenan. Sai ka koma littafin Aristo. Nashi madara na Aristo. Allah kenan a wurin Aristo.
Kenan wannan tawakkalin ba ta ma samuwa sai da ilimi kenan?
Dole ba ma irin ilimomi wannan zai da ilimin tauhidi. Tunda dai wannan ilimin ka kalle shi, sanin Allah, ilimin tauhidi. Sai mutum na da cikakken sanin Allah, ko da ba kai 100% ba. An ce cikakken sani, akwai cikakke 100%, akwai kuma cikakke ko dai 40 ko dai 50 ko dai 80, to irin wannan cikakke. Tunda alkamalu gaba ɗaya sai Allah, lillahi. Ba ma yadda zai mutu ya fara tawakkali sai ya dogara da Allah. Nan dai hankali ya koma tawakkalin nan da ake magana, ashe sai an san shi, sai da kayan aiki. Ya yiwu na san tawakkali, ka san tawakkali, to sai gashi yanzu tawakkalin mu yana neman ya saba da wannan. Shi isa za ga yi masu tawakkalin kai yanzu mutum haka in ba ya san Allah ba, a ɗauko shi za a jefa a wuta, wani zai ce ya in karɓe ka, ba za ka ce eh ba. Eh, na Ibrahim ɗin nan. Jibrilu zai iya, kuma bai ma yi maka, bai ma yi haram ba, ya yi dai khilaful aula. Yaya cikin zafin nama ɗauko shi in taimake ka, ya ce a wurin ka dai ban so, ai Allah na gani. Sanin Allah ya ishe ni. In ya kaddaro haka za a yi, haka za a yi. Kasan kuwa ai wannan sai wanda yake da yaƙini da Allah zai iya wannan. Ba ƙaramin sanin iya Allah ba, ba ƙaramin imani da Allah yi ba. Yaƙini saninsa yaƙini ne. Da aka yi faɗi shi kenan kuma Allah ya nuna masa Allah. Ya sallama kawai gashi an yi yiwu da shi mala ya tafi cikin wutan nan fa ya faɗa cikinta. Kaman ka siffata faɗan kwaram cikin duwatsu, cikin itatuwa da menene. Wuta ta yi lem. Ta zama aminci ga wutan sai ta zama kaman wutan lantarki a sa jan gulob. Ka taɓa nesa ko da zafi, ka ga ba zafi, ka riƙe sai ga babu zafi, ka sa abin da sai ka sa ta a fiska ba zafi, haka wutar ta zame masa. Gashi tana cin kuma halittar da take jikinsa igiyoyi. Igiyan da aka ɗaure shi da irin ɗaurin menene da aka yi masa duk ta cinye, sai ya warware ya zauna kawai yana tsaye a cikin ta lafiya lau. Allah ne mai ƙonawa, ya cire ƙonawa a gare shi shi kaɗai fa. Ya fito. To ai ba sai na mai zakin can ba.
Da aka jefa zakin ya kaji? Ai kaman ka ce masa ina ruwanka. Wa yaqulu al-Ghazali rahimahullah, fa inna tawakkula manzilun min manazilid dini. Shi tawakkali matsayi ne daga cikin matsayoyin addini. Wato abun da ake so da shi, ka rayu da shi, ka mutu da shi, ka kwana da shi, ka tashi da shi, ka yi ciyo da shi, ka warke daga ciwo da shi, ka yi arziki da tawakkalinka, ka talauce da tawakkalinka. Ana son haka mutum matsayi ne wanda za ka kai ka siffatu da shi, ka mutu da shi. Haka tawakkali yake. Allah ke Allah ka gani yanzu muka karanta, yanzu za mu fara neman wannan mukamin. Mukami ne wanda za ka haushi daga cikin mukaman addini.
Ruwa a amalin qulub yake.
A cikin ana magana a can babu da amalul qulubi wanda littafi ne bai kawo su ba. An ya zo a silsila ko ya zo a Minhajul Qasidina, to ya zo ma a cikin amalul qulubi na Ibn Qayyim al-Jawzi. Duk yanzu tawakkali amma amalun min amal babban ma ai kam ya subhanallah ina marasa inda zan siffata shi. To shikenan na haƙura. Matsayi ne mai girma, ana son ka rayu da dole ne wannan matsayin ɗin kawo shi. Illa ya kace dai ka san yadda za ka hau shi ya yi amfani. In ka je kai ga ba a hawan shi, ba masa hawan ƙawara. Watul buyuta min abwabiha. Babul awwal al ilmu billahi. Fa inna tawakkula manzilun min manazilid dini wa maqamun min muqamatil muqinina. A masu yaƙini ma, masu wanda suka hau wani martaba can, su ne in suka gangaro za su nemi wannan matsayin su haushi. Kuma wannan tawakkali muna da bukatarsa don musibofi sun yawa, bala'o'i sun yawa, maƙiya Allah sun yawa, jarabu da hayyata da mayatoti sun yi yawa, sun kewaye mu. Muna da bukatan tawakkali ga Allah. To tawakkali nan ba zai yi da baki ba. Bal huwa min ma'ali darajatil muqarrabina. Tawakkali na daga cikin manya-manyan martabobin 'yan kusa. Wa huwa fi nafsihi, a karan kansa tawakkal gamidun min haythul ilmi. Wai yake ta wajen ɓangaren ilimi. Wato zaka ga yasa can farko ya ce ai halun murakkabatun min majmu'i umuri. Go ai labudda an yakuna gamidan. Abu ne wanda yake ba ai Gazali yayi magana. Ka dubi da yi magana ce kaga zama a tsakiya ya fi komai wuya. Zama a tsakiya ka zama mutawassit ya fi komai wuya. Thumma huwa shaqqun min haythul amali. Tawakkali na da wuya wurin aiki da shi. Wato ba surutu ne ba ne ba da baki. Wa qala Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, at-tawakkulu amalul qalb. To min amalil qulubi. Tawakkali aiki ne na zuci. Ai wa'ancan tattaro su suka yi wuri guda ɗaya saboda ɗalibai. Aiki ne na zuciya ba na gaba ba ne ba. Duk da zai haɗa gaba. Wa ma'ana zalika annahu amalun qalbiyyun laysa bi qawli lisani. Ba manto ne na baki ba na dogara da Allah na yi tawakkali. Wala amalil jawarihi ba aiki ne na gababuwa ba. Wala huwa min babil ulumi wal idrakati bai daga cikin babin abubuwan sani da riska, aiki ne yana laɓe kawai a cikin zuciya. Wa minan nasi akwai daga cikin mutane man yaj'alhu min babil ma'arifi wal ulumi, yana sa shi a cikin babin ilimi. Wannan ya fita daga babin ilimi, babin ibadodi ne. Fa yaqulu huwa ilmul qalbi bi kifayati rabbi lil abdi. Ya wuce wannan.
Karamkallah.
Eh?
Shi tawakkali shi ne ke haifar da yaƙini ko a'a kowanne matsayin sa?
Duk wannan na baka ga an yi masu yaƙini shine mataki na farko ba? Masu yaƙini suna hawa tawakkali ba nan? Masu yaƙini ne to farkon matakin da su fara hawa suna da yaƙini da Allah, daga nan suna neman tawakkali. Tawakkali na gaban su kenan. To saboda haka nan ibada ce kalbiya. Wa minan nasi man yaj'aluhu min babil ma'arif ko na gama wannan wal ulumi fa yaqulu huwa ilmul qalbi bi kifayati rabbi lil abdi. Ilimin zuciya ne da wadatarwan Ubangiji ga bawa. Yace ya wuce nan. Daraja tawakkuli. Za mu ɓantara ko ɗan kaɗan, kada ku ji tsoro. Darajatu tawakkuli. Darajojin shi matakin tawakkalin. Ai an ce mana martaba ta farko ko imani. A sanin Ubangiji ko? To ya yi bayanin da ya ce to ga darajojinsa, martabobinsa, hawa hawa har inda za a kai shi ƙarshe. Ad-darajatul ula at-tawakkulu thumma at-taslimu thumma at-tafwidu. Haka yake. Falmutawakkilu yaskunu ila wa'dihi wa sahibu at-taslimi yaktafi bi'ilmihi wa sahibu at-tafwidi yarda bi hukmihi. Fattawakkulu himayatun والتسليم واسطة والتفويض نهاية. فالتوكل صفة المؤمنين والتسليم صفة الأولياء والتفويض صفة الموحدين. Wai da mun bar wannan da mun karatu. Eh? Wato tawakkalin kansa yana nuna mana akwai A da B da C. Kamar na yi amfani da Hausa kenan. Akwai Hamza, Ba'un, Jimun. Tawakkali kuma duk tawakkali ne. Kuma sai ka haɗa su za ka zama ta abin ɗinsa, za ka dinga hawa haka kai cikakken tawakkali. Za ka fara da Hamza, daga nan ka kai martaban ba'un ɗin, daga nan ka kai martaban jimun ɗin. To daga nan to ka samu tawakkali sai kuma wata daraja. Wannan ita ce daraja ta ɗaya. Daraja ta ɗaya ce ta zama tana da A da B da C. Daraja ta ɗaya.
Haka ba an tsallake an je jimu.
Eh?
Na ce an kai maimakon tawun an kai jimu.
Eh, ai ka san dama kirgen abajada ne ai. Haruffan na lissafi. Daga A sai B sai C, mu kuma daga Hamza sai ba'un sai jimun. Eh, daga nan ma sai a canza ma abajada, kaga dal sai a koma hawaza. To a darajatul ula at-tawakkul, dogaro shine na ɗaya. At-tawakkulu ɗin. So daga nan mutum ya wuce, tunda tawakkalin kace ka dogara ka sani kenan. Ka san Allah zai wannan abu ka gamsa sai ka tsaya gare shi. Wat taslimu ka ba da kai. Kai burinka Allah ya sani kawai. Thumma tafwidu. Tafwidi ka bar wa Allah komai. Zai fassara maka. Fal mutawakkilu yaskunu ila wa'dihi. Shi mai dogaro ya nutsu ne zuwa ga alƙawalin Allah. Kaga kafin kai tawakkali sai kana da ilimi. Ko ilimin amma alƙawali akan wannan abun din, shikenan sai ka tsaya akan wancan alƙawali da aka yi maka kayi tawakkali.
Ko nga alkawali kamar ya?
Eh. Ba Allah ba yana mutum alƙawali, ya yi alƙawali duk wanda ya kama kaza zai masa kaza. Ko sai kuma kai ka zo ka kama, shikenan sai ka dogara da wannan alƙawalin na Allah zai baka. To shikenan kai tawakkali kenan. Kamar misalin ka ɗauki na da wuya ka gani. To kaga wuya kana da yaƙinin wanda ya shiga irin wannan abu in yayi kaza zai fita.
To sai ka yi kaza ɗin, sai ka tsaya akan haka. Kaga ka san Allah, kana da imanin Allah ya alkawali duk wanda ya kaza zai bashi kaza. Ka ɗauka misalin kana neman ɗa. Kaga tawakkali shine sai ka yi aure. In ka yi auren nan sai ka ce to Allah ya yi alkawali duk wanda ya aure zai bashi ɗa. Ka yi ta fafatawa kana sa rai ka gani. Kaga nan sanin ka Allah ya alkawalin haka, ya tsara haka, kaga tawakkali kai. Yaskunu ila wadihi. Wa sahibu taslimi ko mai taslimi ko martaba ta biyu. Shi wannan ya tafi bi ilmihi. Shi wannan kawai bai ma koma ma maganan alƙawarin da kawai ya tsaya inda Allah ya sani shi kenan. Tunda Allah na sani, Allah na gani, kawai ba komai. Allah na gani. Shi kawai burinsa ya wadatu na maganan ainihin asma wa ara ko wa a'lamu, Allah na sane kawai. Shi sanin Allah ya wadatar da shi. Ba zai ya koma ga alƙawari ba. Wa sahibu tafwidi, mai wancan na biyu kuwa wanda ke yarda bi hukumihi, shi ya rungumi kaddara kawai. Duk abin da Allah ya hukunta masa shi kenan. Ga yadda yake so, amma yadda Allah ya zaba masa yayi. To sai ka ɗauki na farkon me shi? At-tawakkulu. Yace fa tawakkulu himaya. Shi wannan tawakkali tamkar wani rigakafi ne. Wat taslimu shi ko ba da kai wasita. Hanya ce ta tsakiyar tsani ne. Wat tafwidu nihaya. Tafwidu mutum ya kai ƙarshe inda ake so a tawakkali a kai tafwid. Saboda haka nan fattawakkulu sifatul mu'minin shine matakin farko. Wat taslimu sifatul awliya'i. Wat tafwidu sifatul muwahhidina. Nan ne mai tafwidi shine kai martaban masu a ainihin masu kaɗaita Allah. Yan tauhidin zalla muwahhidina.
Shi ne tafwid ɗin nan sai ya wuce taslim
Ya wuce, yana gaban taslim.
Da tawakkul.
Eh?
Sai ya bi ta tawakkul da taslim.
Eh, sannan kai tafwid. Banda tawakkali ya yi taslimi, ya sallama, ya ba da kai komai da komai, a ƙarshe ya ma fawwada. Bayan kasan fawwadawa ta fi taslimi. To haka. To ka ganin kuwa ai mutum dole sai ya san Allah tukuna, kamar yadda aka faɗi a baya.
Nan da ake cewa sahibu taslim wa sahibu taslim yaktafi bi ilmi.
Eh? Eh. Wa sahibu taslim shine ai yaktafi bi ilmihi. Shi ya wadatu da sanin Allah kawai. Shi sanin ya sanar da Allah halin da ke ciki. To wannan ad-darajatul ula kenan. Na abin na tawakkali. To da aka shiga tawakkalin ne, in an fita daga cikin wurin sai su haɗe da tawakkali da taslimi da tafwidi, ya su shiga wuri guda ɗaya su haɗe sai ta tafiya su rufa da rigar tawakkali. Amma aka zo wurin aiki to za a samu bambanci. Tawakkali ya haifar da taslimi, na gaba sa tafwidi. Tafwidi kamar yadda za a ce maka al-islamu wal imanu wal ihsanu. Eh? Kaga mai ihsani yana da islamu a ciki da imanu da menene, amma mai islamu bai da ihsani.
Amma shi ya haifar da sauran kuma.
Eh?
Amma shi ya haifar da sauran.
Shi haifar da sauran, shi da tushe. Matakin farko kenan, sai mutum ya zama musulmi zai nemi ɗaya matsayin ya samu cikakken imani. Daga nan ya ƙara ci gaba sai ya samu wancan. A darajatu thaniya, martaba ta biyu a tawakkali, ithbatu fil asbabi wal musabbabati. Ithbatun kenan za a ce masa ko tabbatar da tabbatuwa wajen asbabu da musabbabatu. Asbabu masu makatowa Musabbabatu abin da aka makatan kai Hausan ta yi nisa. Inda na kakarata. Ka sa akwai makata. Wacce za ta kamo abu a sama. Ta yago. To abin da ta yagon shine musabbabatu. Makatar ita ce sababu. Eh? Akwai sababi abun da aka za. To dole sai mutum ya tabbatar da sababi da musabbabatu da abun da abun ya haifar. Aiki da abin da aikin kuma ya samar.
Za a ce
Tunda an kai aiki za a ga aiki.
za a iya cewa matakala.
Eh?
Matakala.
A ba matakala ne ba. Wannan ai sababi abun da zai samar da abu mai samarwa. Mai samarwa da abun da aka samar. A kaga ba matakala ne ba. Saboda tawakkali, idan ka kalli tawakkali fahimtansa da ake kafin mu zo bari mu yi karatun ɗin. Allah sa ba mai tsawo ne ba. Idan misali aka ce maka tawakkali, in ka kalle shi kawai ka bar komai ka zuba ido Allah zai ma. Ko? Don akwai waɗanda suke fata ma in karatun zai zama rikici mu bashi sai gobe wannan. Mu tsaya a nan. Amma dai bari a tallata shi.
Na biyun nan shi ya kore zaman banza.
Ya kore zama tun kafin a yi shi ma ya kore. Amma idan ka lura ai tawakkali, kana kallon tawakkali aka bakka da tawakkali ka fassara shi ba tare da bayanin istilahi ba, sai ka ɗauka kakkai komai Allah zai ma.
Karatun cike yake da yana neman bayani sosai karatu.
Eh? Yana rinjayar da bashi. Wannan shi ne duk inda aka ce maka tawakkali, abin da ai kaga abin da mutanen mu muka yi wa tawakkali fahimta kenan hi isa komai sai mutum ya ce kun ga kun bar wa Allah zai mana. In lokaci ya yi Allah zai za a yi. Abun misali ce kun ga masallacin nan ya kamata mu sa masa AC ko ba dan mu ba ko dan saboda 'yan yaran nan in aka cika za ka ji ana suna kuka saboda zafi. Sai to ku bari Allah mai iko ne. A in dai za mu sa AC mu tsaya mu yi tunani. 1,000 ba za a ba da hutu. Kwana 7. Kowa sai ya samu 2,000. A iyakacin nan za mu iya sa AC nan. Har ma sama da haka akwai mutum da zai ce a ni ku bar ni zan sa ce mu yadda ba sai mun sa duka. Ce to ai ma zai bi mu da kabli da baɗi to karatun da ake ai za a rasa. Menene da za a yi za a rasa. Amma mun ga da mu ce a yanzu dai a je a yi haka ba magana mu ɗauka kowa bai da shi. Mu tafi a kowa bai da shi. Shikenan mu je haka. Kaga wannan mun yi ittikhazul asbabi. Mun dogara da Allah. Idan muka je kowa zai iya kawo 2,000 sa, kaga mun dogara da Allah. In Allah iya yadda sai mu yi. In ko Allah bai yarda ba ko mun je ba su zuwa ba mu samu 2,000. Wata musiba ce ma za ta zo ta same mu akai ba za mu iya yi ba. Amma in Allah ya yarda wannan 2,000 da za mu samu ba za mu dogara da aiki ba, za mu ce ne Allah muke so ba mu don Allah in bai yarda ba ba za a yi ba. Wannan shine tawakkali. Saboda haka nan tawakkali dole sai an tabbatar da al-asbabu da al-musabbabatu. Asbabu kama abin da ke haifar da abu. Musabbabatu abin da aka samu. Nan buga misalai na muna iya barin sama. Misali ce ma kaga mai neman ɗa. Me zai? Sababul awwal aure. To daga nan sai a samu ɗa mai matsayinsa. Musabbab. Musabbab. Ko? To kaga wanda yake neman ɗa ya dogara da Allah to sai ya aikata sabab. Sai ya samu musabbab.
Wato kenan malam shi mai yin auren shine isbatu kenan. Auren shine al-musabbab.
Eh. Eh.
Shi kuma ɗan shine al-musabbabatu.
Musabbab, eh, al-asbabu shine ɗan.
Shine ɗan.
Eh, a auren kai shine asbab.
Auren shine asbab.
Eh, wa ɗan kuma musabbab tunda ya samu ne daga asbabun can.
Shine musabbab. Eh, eh. Sai uku wannan sun haɗu kenan.
Eh, yanzu kaga misalin mutum ne yana neman masara. Ko? Me ya sababu a farko?
Nemi gona.
Ya dogara da Allah. Kaga dole ne nemi gona. Ya zai ya kafce, ya shuka masara, ya tanadi ɗan takinsa da kayan feshi-feshinsa. Idan masara ta yi, ta zama musabbab. Go?
Kaga wannan shi dogara da Allah. Amma mutum ba zai ce ya dogara da Allah yana neman masara ya samu ya zauna ya ɗauki carbinsa ya dinga ja a masallaci. Allah mai iko ne. Kaga in ya gama kyakkyawan riga ya shigo ya ta kallon shi kenan ko masara ya kawo masa. Ya koma ita abin nan, in abin ya gagara ɗauki Ƙur'ani ita karatu ita karatu, in wani ya shigo ya dinga kallo ko du'a'in ya kama wani can ya zo ya faɗo masa. To wannan kusan haka muka ɗauki dogaro da Allah. To wannan dogaro da Allah irin wannan kuskure ne, ba wannan ba dogaro da Allah ne ba. Eh.
Idan malam masu irin wannan dogaron sun ya fi su.
A ya fi su nesa nesa. Ai kaga shi ne abin da Alhaji Haruna ke so ce ran nan ya ce to wannan abu mafi yawanci abin da sufaye suka jefa mu ciki kenan. Da abin da sufaye suka yi kenan suka cire mu daga cikin wannan. Muka koma wani abu daban.
Karmakallah, su mabarata masu miƙewa masallaci su yi bara, to su a wani ɓangare za su?
Ai ko ɗaya ba su shigo su, wannan jahilai ne ai. Su ne irinsu ne ake nema. Yanzu akwai wani mai bara a cikin nan ko sonsome sonsomen karatu na ai ba ya ƙara tunanin yi bara. In zai tafi tsirara. Tun da Abacha akwai ba mu wanda suka daina zuwa makaranta ba saboda ba su da kaya. Me isa suka bari? Saboda tawakkali. Imamu Ahmad kayansa ne aka sace ko mene, na manta yadda aka yi. Sace masa kaya aka yi. Ya yi wanke shi ya wani zai ɗauke. Ya zauna cikin ɗaki. Aka ba yaya aka yi malam ba mu gan ka fito ba ke ba za a ɓoye ba komai ba kana aka sace. Aka ce to shikenan ga kaya, ya ce a to yanzu mu yi tsada da ku, nawa ne zan ƙofa muku littafi. Ya ƙofa musu littafi aka biya shi. Mun yi shi a nan littafi. Ai kaga wannan ba su shigo cikin lissafi ba, sa cikin lissafi, sunayensu dai musulmai. Ai sa ke cewa in ka mafi yawan in ka kalli mutane waɗanda aka ce ƙazar uyunun nan, kallon su kwantsa ne. Kaman kwantsa ne suke a cikin jama'a. To wannan shine dogaro da Allah. Idan ka dogara da Allah za ka yi amfani da asbab da almusabbabatu. Waccar fahimta da ake da ita, in ka dogara da Allah ka tsaya, rabon kwaɗo baya hawa sama. Ba zai faɗo amma ai yana yin dalili. Bayan nan yana ta zagaya ba duk ƙwaron da kwaɗon yake ci ya kallo shi daga sama yadda ka san ya ma ko kurwarsa ne. In tsautsayi ya faɗo da shi ƙasa, inda ya zauna a rami zai je ya same shi. To ya yi tsawon dai ko a bashi ko yanzu an fasa mun ɗebo mun kasa. Mu aje a haka. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة